Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marainiya kashi na 10. Waigowa Ummi ta ce, tashi ka fita ka bani guri, ɗan iska kawai. Na bar wa Safna tunda ka zaɓe ta a kaina. Kai daɗi mata har a ce ina cikin gidan nan kuka mai da ni baho. Tsugunawa ya Ummi, dan Allah kar ki min haka, ki haƙuri Ummi, gani ne matata ce. Au, zaka ci gaba da min rashin kunyar ne? Ai gara ka nuna min ka girma. Sai da na gama cin kashinka da fitsarinka, ni ba zan maka baki ba, amma kar ka ƙara zuwa inda nake, ni ko ganin ka ma bana son yi. Da sauri Jalal ya miƙe ya ce, ni Ummi, baki son gani na? Mene miki da zafi haka? Kuka ne ya ƙwace masa, amma duk da haka bai bar maganar ba. Ya sake cewa, Ummi, anya ko ke kika haife ni? Ummi ta ce, au, mamaki kake yi, ai dan ma ba okay. Ummi ta ce, au, mamaki kake yi? Ai dan ma ba gidana ba ne da koran ka zan yi. Jalal ya fara sharawa ya ce, to Ummi na gode da sauran to Ummi na gode da sauran sa ya bar ɗakin. Ɗakin sa ya koma dan ba zai iya fita ba, yana shiga ya sake kuka kamar ƙaramin yaro. Safna kuwa tun bata damu da rashin zuwan Jalal ba, har ta fara tunanin me ya hana shi zuwa ganin ta. Ta yi har dare yayi, ta zauna ta yi tagumi. Gurin ƙarfe 8:30 mijin Anti Nusaiba ya zo ɗaukan ta. Safna ta ce, Anti Safiya, Anti tafiya zaki? Anti ta ce, au, ɗakin ɗauka kwana zan yi to ko na kwana ne. Cikin shirin kuka ta ce, a'a ba haka ba nake nufi ba, yaya ne ya ki zuwa har yanzu. Murmushi anti ta ce, Safna, ai na ɗauka baki son Jalal ya zo kusa da ke ne, tunda kina son ganin shi bari na kira shi. Anti ta kira wayar Jalal ta ji ta a kashe, don haka ta musu salama ta wuce. Safna miƙewa ta shiga ɗakin Hajiya, kuka ta fara, ta ɗauki wayarta ta gwada kiran Jalal, har yanzu wayar shi a kashe take. Kukan ƙaruwa yayi ta ita fa gaskiya in bata ji muryarsa ba ba za ta iya barci ba. Hajiya ce ta shigo ta samu Safna sai faman kuka take, ta ce, ke lafiyar ki kuwa? Miƙewa ta ta nufi gadon Hajiya tana faɗin, ba yaya ba ne ya ki zuwa? Hajiya ta ce, ikon Allah, yaran zamani babu kunya, yanzu nan duk kukan Jalal ne, yanzu nan duk kukan Jalal din ne. Kwanciya ta ta juya mata baya ta yi shiru. Hajiya ta ɗauko bacci ta yi, don haka ita ma ta kwanta. Gurin ƙarfe 10:45 Hajiya ta farka ta fara jiyo kukan Safna ƙasa ƙasa. Ɗaukan wayar ta yi ta kira Alhaji. Alhaji yana ɗauka ya ce, lafiya ko Hajiya? Hajiya ta ce, lafiya lau, ina Abdulal ne yau ba mu gan shi ba? Sai bata kira shi wayar shi a kashe. To ina ga yayi barci ne, gobe zai zo da safe. Ai ni Safna ta hana ni barci, sai faman kuka take bata ga mijinta ba. Alhaji ya dariya ya ce, bari na tado shi tunda ta hana ki bacci, gara kowa ya tashi. Saukowa ya nufi ɗakin Jalal ya tura ƙofar ya je ta a kulle, don haka ya shiga bubbugawa. Jalal da ke kwance sai faman juyi yake a gado ya buɗe baki a hankali ya ce, waye? Muryar Daɗi ya je yana faɗin, ni ne. Sokowa ya cikin sauri ya buɗe ƙofar, Alhaji ya shigo ya kalli fuskar Jalal ya ce, me ya same ka? Shiru yayi ya sa kansa a ƙasa, girgiza kai Alhaji ya yi sannan ya ce, kai da mamarka ne ko? Jalal bai amsa ba kuma bai ɗaga kai ba. Alhaji ya sake cewa, me ta ce maka? Ba komai Daɗi, kawai dai na san tana fushi da ni ne. To dan wannan kake tada hankalinka? Ka bar ta za ta sauko. Ka ji ko? Me ya hana ka zuwa ka duba jikin Safna? Daɗi na ga Ummi bata da lafiya ne, kar na fita kuma jikin nata ya tashi. Kai dai ka daina biye wa Ummi nan taka. Wani irin ciwo take, lafiyar ta kalau, dama abin da take so kenan. Jalal ya ce, wallahi Daɗi bata da lafiya, jinin ta yawo sai da na kai ta asibiti ɗazu. Shiru Alhaji ya yi zuwa can Alhaji ya ce, ya ɗan matsa bakin gadon Jalal ya zauna ya ce, matarka ke son magana da kai. Wayar shi ya danna ya miƙa Jalal sannan ya ce, in ka gama ka kawo mun ɗaki. Ɗakin Ummi ya nufa, ya ganta kwance tana bacci, don haka ya wuce ɗakinsa. Shi ko Jalal bayan ya sa wayar a kunnensa, wayar Hajiya ya ji tana faɗin, an tado shi ko? Jalal ya ce, Hajjaju ya gari, har yanzu baki yi bacci ba, yanzu fa ƙarfe 11:14. Ina ni ina barci, Safna ta sani a gaba sai kuka take. Kuka kuma? Me aka mata? Hajiya ta ce, wai dan rashin kunya tun ɗazu take kuka wai baka zo ba. Duk da halin da yake ciki sai da yayi dariya sannan ya ce, ina take? Hajiya na miƙa wa Safna wayar ta tashi ta fita. Safna na karɓar wayar ta saka mishi kukan shagwaɓa. Jalal ya rasa yaya zai yi mata, ina ma suna kusa da juna. A hankali ya ce, Safna ya isa haka, ki shiru. Ƙara sautin kukan ta yi. Jalal ji yayi yana jin yanayin jikin shi ya fara canzawa. Babu abin da yake so a yanzu illa ya gan shi kusa da Safna. Da ƙyar ya buɗe baki cikin kashe murya ya ce, Safna, kina tayar min da hankali fa, dan Allah ki shiru, gobe zan zo. Cikin kuka ta ce, ni yanzu nake so ka zo. Jalal ya ce, Safna baki ga dare ba ne yanzu, ki bari gobe da wuri zan fito. To na ji, ƙarfe nawa za ka zo? Jalal ya murmushi ya ce, ke za ki faɗa. Ta ce, kar ka wuce ƙarfe 9 na safe. To ba damuwa, insha Allah zan zo. Haka ɗin yayi miki? Ya jikin nakin? Wallahi yayi ni babu wani sauƙin da na ji, ƙaruwa ma yake. Yanzu fa ma ruwa bana son gani.
Miyar nan ma da nake sha yanzu bana son ta. Ka san me nake son cin yanzu? Jalal ya ce, sai kin faɗa. Zogale nake so da mangwaro, gobe in zaka taho ka taho min da shi. Taɓ, aiki ya same ka. Jalal ya ce, a'a Safna, ban miki alƙawari ba, ni ban san inda ake saidawa ba. Ki gaya wa Hajiya mana. To mangwaro fa? Jalal ya ce, ai yanzu ma ba lokacin ta ba ne. Jalal gani yayi za ta sake rikice mishi ya ce, to ya isa, zan duba, kwanta ki bacci. Da haka suka yi sallama. Kallon agogo yayi ya ga har ƙarfe 12, ya san yanzu Daddy yayi bacci. Ajiye wayar yayi ya kwanta ya rungumi filo, tunani ya shiga watsu, tunani ya shiga yana na Safna cikin nan bayan kwaɗayi har da surutai ya sata. Jalal bai samu bacci ba sai da yayi sallar asuba ya kwanta, don haka bai tashi da wuri ba. Ko da ya tashi ya duba agogo ya ga 11 saura, da sauri ya tashi ya shirya ya fito. Sai da ya duba ɗakin Ummi bata ciki, don haka ya wuce ɗakin Daddy. A can ya sami Ummi, bayan ya gaida Alhaji ya ce, Ummi ina kwana? Kin amsa ta Alhaji yayi kamar bai san me suke ba. Jalal ya ce yake okay, bai san me suke ba. Jalal ya sake cewa, ina kwana Ummi? Wayar ta sa kunne ta fara magana. Alhaji ya kalle ta ya ce, Jalal tashi tashi mu tafi. Miƙewa yayi suna cikin tafiya Alhaji ya ce, Jalal, na gama gyara ma gidan da zaka zauna, sai dai ƙarami ne, ban sani ba ko zaka so hakan. Da saurinsa ya ce, ina so Daddy. Alhaji ya ce, yauwa Jalal, shi yasa nake son ka kwatanta baka ɗauki duniya da zafi ba. Mamarka ko ban san ina ta samo wannan ƙaryar ba. Kaga wancan gidan ma da ya ƙone sai da ta yi ƙorafin yayi maka kaɗan. To yanzu yaushe za ku tare, dan an riga an zuba komai a gidan? Daddy, ni duk ran da ka ce. Murmushi Alhaji ya ce, ni fa so nake ku tare a yau, don bana ma son kowa ya sani, har ta mahaifiyar taka kuwa. Kwana Alhaji yayi ya kai Jalal gidan, ya gani gida ne ƙarami mai kyan gaske, mai ɗauke da ɗakuna biyu, kowanne bayi da ciki, sai falo da kicin. Jalal ya yaba wa tsarin gidan, sai ya ga kamar ma ya fi wancan kyau, girma kawai wancan zai nuna ma wannan ɗin. Godiya ya shiga yi wa Daddy. Lokacin da suka nufi gidan Hajiya da ɗaya saura, don haka ya samu Safna ta cika ta yi tam. Alhaji kawai ta gaida ta juya ta shige ciki. Alhaji ya kalli Jalal ya ce, duk wayar da kuka kwana kuna yi ba ku shirya ba. Jalal yana dariya ya ce, Daddy time da ta bani ni kuma bacci ya kwashe ni, ban tashi da wuri ba. Yana faɗan haka ya miƙe ya bi bayanta. Hajiya na faɗin, kar dai ka zama mijinta ce. Yana shiga ta miƙe za ta fita falo. Jalal ya tare ta, nan da nan ta saki ƙara, sakin ta yayi da sauri yana faɗin, baki da hankali ne, baki ga Daddy na falo ba? Safna bata tsaya sauraron Jalal ba ta nufi falo. Kujerar da ke kusa da na Alhaji ta je ta zauna a ƙasa. Tana zama Jalal ya fito, ya san ta zauna a gurin ne don kar ya je kusa da ita, don haka kujerar bayan ta ya je ya zauna. Yana zama ya sa kafarsa a bayanta yana ɗan zungurinta da ke daƙewa ta yi kamar bata ji shi ba. Zuwa can ya fara mata wai, oh my God. Ya fara mata cakulkuli, ta ɗan fara ɗan gantsirewa. Tunda Daddy ya ga Safna tana zabure zabure ya san Jalal ne, amma sai ya ɗauke idon shi daga wajen. Shi kuwa Jalal so yake ya dame ta har ta gaji ta koma ciki. Zuwa can ya sa kafarsa ya ɗaga rigarta ta baya ya fara mata cakulkuli. Zabura ta yi ta tare da sakin ƙara, ta matsa can tana soshe soshe. Daddy ya waigo ya ce, Safna lafiya? Daddy, wani abu ne ya saka min a rigata. Alhaji ya ce, kaga Jalal, kar ka firgita yarinyar nan, tashi ka tashi daga gurin nan ka dawo nan. Jalal miƙewa ya koma can gefe kusa da Hajiya. Alhaji ya ce, Safna ki shirya, anjima Nusaiba za ta raka ki gidanki. Da sauri ta ce, Daddy a bar ni ba yanzu ba. Alhaji ne ya kalli Safna ya ce, saboda me zaki ce ba yanzu ba? Daddy a bari sai na ji sauƙi, bani da lafiya fa. Daddy ɗaga hannun shi yayi ya mata dakuwa, kin ci gidanku. Yau ɗin nan zaki wuce ɗakin ki. Kin fi son ki zauna a nan kina hana Hajiya ta bacci ko? Daddy ni fa ban ce kada ta yi bacci ba. Ita da kanta ta tashi ta zauna. Daddy Hajiya ta ce, to Safna, ba dole na tashi ba, ina bacci na fara jin gunjin kuka. To ai ni kaina yake min ciwo lokacin. Alhaji ya ce, ai ko bakinki yake ciwo, yau za ku tafi. Ni ma hankali na ya kwanta, tunda aka ɗaura auren na hankali na ba a kwance yake ba. Burina kullum bai wuce na ganku a cikin gidanku ba. Safna shiru ta yi, ita gaskiya fushi take da Jalal. Muryar Daddy ta je yana cewa, Safna ku yi haƙuri da junanku, ban da faɗa. Kai Jalal kai ne babba, ban da saurin fushi. Babba da haƙuri aka san shi, ke kuma Safna ki sani Jalal mijinki ne, don haka ki mai biyayya. Tuni Safna ta fara kuka, ji ta yi auren ya dawo mata sabo. Alhaji juya ya gurin a Jalal ya ce, Jalal ya maganar karatun Safna, ina fatan dai kana da burin ta ci gaba da karatu ko? Eh Daddy, insha Allah. Alhaji ya ce, to yayi kyau, Allah ya muku albarka ya baku 'ya'ya masu albarka. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Hajiya ce ta amsa.
Safna kuwa ta kifa kai sai faman kuka take. Alhaji ya ce, Jalal, zan tafi ko a nan zan barka? A'a Daddy, tare za mu tafi, ai ban fito da mota ba. Sun miƙe za su tafi, Safna ta ɗago jajayen idanunta ta harari Jalal, ya ce, Allah ya huci zuciyarki. Da daddare kamar yadda Alhaji ya tsara, Nusaiba ta zo ita da matar Baba Salihu suka raka Safna gidanta. Har bakin gado suka zaunar da ita sai faman kuka take. Wannan wace irin amarya ce? Amarya da ciki. Wurin 8 suka ce, to mu fa za mu wuce, dare na yi. Safna ta ce, anti, dan Allah kar ku tafi, tsoro nake ji. Nusaiba ta ce, wani irin tsoro? To bari na kira Jalal ɗin. Shi ko Jalal lokacin da anti Nusaiba ta kira shi yana ƙoƙarin zuba akwatunan su a mota, ta ƙofar da ke baya yake fitar da akwatunan, Daddy na sakawa motar har suka gama. Jalal ya so yi wa ummin shi sallama ko ba za ta amsa ba, amma Daddy ya ce ya rabu da ita. Da kanshi ya raka Jalal har cikin falon su. Su anti Nusaiba kuwa suna jin su suka tafi. Bayan Daddy ya sa musu albarka ya wuce gida, da nan shi ma da safe zai wuce gurin aikinsa. Alhaji na fita Jalal ya miƙe ya leƙa ɗakin Safna daga bakin ƙofar ya tsaya ya kalli fuskarta, da sauri ta ɗaukar da kai ƙasa. Murmushi ya ce, ina zuwa. Waje ya fita ya fara ciro akwatunan su daga cikin mota, sai da ya fara shigar da na Safna nata sannan ya shiga da nashi ɗaki. Yana ajiyewa ya shiga wanka, bayan ya fito ya sa kaya marasa nauyi ya nufi ɗakin Safna. Yana shiga ya same ta daidai ta fito wanka tana goge jikinta, tana ganin shi ta jawo hijabinta da ke gefen gado tana ƙoƙarin sakawa. Dariya Jalal sosai ya matso kusa da ita ya zauna ya ce, to meye kuma na saka hijabi, me zaki ɓoye min? Gani yayi ta ƙara ruɗewa, don haka ya matsa ya riƙe ta ya ce, Safna, me ya same ki? Cikin muryar kuka ta ce, bacci nake ji. Murmushi kawai Jalal yayi dan ya saba gaskiya ta faɗa. Ya ce, to waye hana ki bacci? Shiru ta yi. Matsa Jalal ya ce, zo ki kwanta. Zuwa ta yi ta kwanta a dukunkune cikin hijabinta. Jalal ya fahimci Safna ba ta so ne ya nemi wani abu a wajenta. Kallon ta yayi, to komai bata shafa ba, ya ce, Safna. Amsawa ta yi ba tare da ta yi gobe, ya ce, haka zaki kwanta baki shafa mai ba bare kuma turare? Yaya, ai ni yanzu bana shafa mai. Saboda me? Ta ce, wari yake min. Jalal ya ce, warin man naki ne yake wari? Ki tashi kawai ki shafa, ke da kin ga baki son abu sai ki ce yana wari. Hakan ranan kika ce ina wari. Wallahi yaya ban san warin man ne. Sabulun ce ma na bayi na kasa wanka da shi, haka na yi babu sabulu. Jalal ya ce, kina nufin ba sabulu kika yi wanka? Ki ce ba wanka kika yi ba, kin jijjiƙo datti dai. Ai irin wannan naki sai ki faɗa irin wanda kike so sai a siyo miki. Bata ce komai ba, ta juya ta yi shiru. Ganin ta ta kwanta shi ma ya hau gadon ya kwanta, zuwa can ya fara kai hannun shi jikin Safna. Yi ta yi kamar ta yi bacci, a hankali ta fara jin hannun shi a cikin hijabinta har zuwa mararta. Ta so ta riƙe hannunsa amma sai ta yi tunanin in ya ga ta yi barci zai bar ta, don haka ta yi kamar tana bacci. Sai ji kawai ta yi yana kwance tawal ɗin da yake ɗaure jikinta. Da sauri ta riƙe hannun shi ta ce, yaya, jikina fa akwai datti. Ba ka ce na tayar da datti ba? Cikin raunananniyar murya Jalal ya ce, ni ban ji wani datti ba. Ya ci gaba da abin da yake. Tun Safna tana tura Jalal har saƙon ya fara kaiwa gare ta. Ta fara mayar mai da martani. Ni dai da na ga haka sun rikice, na yi waje a guje na jawo musu ƙofar. Washe gari da safe ƙarfe 9:10 aka fara buga ƙofar falon su da ƙarfi. Safna da ke kwance jikin Jalal ta zabura, shi ma miƙewa da sauri ya saka jallabiya ya fita, har yanzu buga ƙofar ake yi. Abdul ya tsorata ya isa ƙofar dan ganin yake kamar Ummi ce. Ya sa hannu ya buɗe ƙofar, yarinyar da ke aiki a gidan Anti Nusaiba ya gani tsaye da kayan abinci a hannunta. Wani haushi ya turkumƙe shi, bai san sadda ya ɗaga hannun shi ya wanke ta da mari ba. A tsorace yarinyar ta dafa kuncinta ta ajiye abincin ta arce da gudu. Abdullahi ya tsuguna ya ɗauki basket ɗin ya koma a falo ya ajiye, ya koma ɗakin Safna ya same ta sai faman raba ido take. Ya ce, ki kwantar da hankalinki, wannan yarinyar ta a gidan Anti Nusaiba ce. Miƙewa ta yi cikin sauri ta ce, bari na je, na san anti ce ta aiko ta. Kama hannun ta yi ya ce, ai ta tafi, abinci ne ta kawo. Komawa ta yi ta zauna ta yi shiru ta fara tunani, lallai Ummi ba ta son auren nan. Gashi yanzu tun daga gidan Anti Nusaiba aka kawo mana abinci, kuma ai mun fi kusa da Ummi. Muryar Abdullahi ta ji yana faɗin, Safna, tunanin me kike? Yaya, tunanin Kairat nake, mun bar ta ita kaɗai. Ya ce, kar ki damu, idan muka gama cin amarcin mu zan ɗauko ta ta dawo nan da zama ga baki ɗaya. Safna ta ce, ya Ummi ko za ta bari kuwa? Da sauri ya ce, Safna, bar wannan maganar, kin san tunanin me nake yi? Girgiza kai ta yi ya sake cewa, ina tunanin gashi kin haifi yaro mai kama da ni. Safna ta ce, ni da yarinya nake so. Ni ma ina so Safna, amma na fi so ki fara da namiji dan na sama mishi sunan Daddy. Safna ta ce, to yaya, in ma mace ce Wani suna za a sa mata? Buɗe baki a hankali ya ce, "Na baki zaɓi." Safna ta sake cewa, "Ba za a sa mata sunan Ummi ba?" Miƙewa ya ce, "Taso mu je mu ci abinci." Safna ta lura yaya ko sunan Ummin bai son ya ji an kira. To masu saurare, Mijin Marainiya kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma da like, mu haɗu a page na gaba.